Ana zagin 'yan fim, ana ce musu 'yan iska. To me yasa zan ce zan yi? Ki ɗauka zan ɗauki a matsayin sana'a, to kuma in na je masana'antar Kannywood iya sana'ar zan yi. Assalamu alaikum, da farko sunana Hannatu Bashir, wacce aka fi sani da Hanan. Ɗan takaitaccen tarihi na kuma shine an haife ni a nan garin Kano a unguwar Tukuntawa. Daga nan muka tashi muka koma Suleiman Crescent. A nan na yi primary school ɗina, na yi secondary school ɗina, har kuma na yi karatun da na yi a gaba. Na fara wannan harka a 2012. Wannan harkar ta Kannywood abu biyu nake yi. Ina taka rawa a matsayina na jaruma, sannan kuma ina taka rawa a matsayina na mai shiryawa, wato producer kenan. Ina acting, ina producer. Duk macen da ta zo ta ce yau ita jaruma ce ko kuma fim za ta yi, kallo ɗaya al'umma suke mata shine 'yar iska. Shine ƙalubalen da na fahimta. Ƙalubalen da na fuskanta shine lokacin da na ɗauko fim na ce fim nake so na yi. Na fara sanarwa da mahaifiyata cewa eh, ina so in yi fim. Ta ce min to, tana dai kallon ana zagin 'yan fim, ana ce musu 'yan iska. To me yasa zan ce zan yi? Babanmu ba zai yadda ba. Na ce ta yi haƙuri, ta fahimtar da shi zai yadda. Wannan kallo ne wanda mutane wasu suke wa 'yan fim, ba haka ba ne. Na ce mata yanzu mama, in kika duba ga 'yan iska nan da yawa a titi suna bariki, wasu matan ba su da abin yi, iya barikin kaɗai shine sana'arsu, da shi suke cin abinci, kuma ba 'yan fim ba ne. To ya za ki kalli wannan? Ki ɗauka kawai ni yadda kika san haka nake, ki ɗauka zan ɗauki a matsayin sana'a, to kuma in na je masana'antar Kannywood iya sana'ar zan yi. To daga baya dai to ta fahimtar babanmu ya ce shi bai so, daga baya dai ya zo ya yarda kafin na fara. Lokacin da zan fara aiki farko, sanda na zo Kannywood farko farko, abin da yake tayar min da hankali idan aka ce yau za a zo location. Fim ina na farko gaskiya ina yin shi amma a tsorace nake yi, saboda ina ganin kamar ba zan iya ba. So kuma abu ne wanda a bayan ku akwai mutane dubunnan al'umma suna kallon abin da kuke yi. To akwai wannan sabon da ban yi ba. To akwai fargaba da tsoron cewa ba zan iya ba, kan ma in kwafsa a min dariya. Kuma kar ma in yi ba daidai ba a min faɗa. Irin wannan tsoron gaskiya ina tuna har yanzu wani abu ne wanda ba za ka iya manta da shi, tunda shine farkon abin da ka fara. Gaskiya waɗanda nake tare da su suna bani ƙarfin gwiwan cewa zan iya. Idan aka ɗauko scene aka ce wannan scene ne za a yi, idan na yi, bayan na gama sai su ce min na yi ƙoƙari in ƙara dagewa. So ba sa discouraging ɗina, suna encouraging ɗina. Wannan ya saka na ji a raina cewa zan iya. Sai na ci gaba da dagewa, aka da aikin aka yi aka fito, sai kin yi ƙoƙari Hannatu, amma ki ƙara dagewa. In kika yi kaza za ki iya kaza, in kin yi kaza za ki iya kaza, ki cire kunya, ki cire tsoro. To a haka dai kawai. Gaskiya fina-finan da na yi suna da yawa, wayanda kuma nake so suna da yawa. Idan aka ce min in zaɓi fim wanda nake so, son kai zan yi, sai dai in ɗauki nawa. To nawa ma suna ɗan yawa, amma aka ce in ɗauki ɗaya zan iya cewa na ɗauki Ashe Za Mu Ga Juna, tunda na san fim ɗina ne, ni na shirya, ni na ɗauki nauyi. To kaga dole in zaɓi nawa in ce wannan nawa ne, shi na fi so. Eh, akwai saƙon da na so ya isa a fim ɗin, wannan yasa nake son fim ɗin. Saboda labari ne na kusan abubuwan da suke faruwa yanzu a duniya. Labari ne na social media, yanda mata suke haɗuwa da samarin da ba su san su ba, kuma su yarda da su gaba kuma su cutar da rayuwarsu. So wani abu ne dama wanda ya addabi al'umma. Kuma kana so ka kawo wani saƙo wanda za ka sa al'umma su ƙaru da shi. Wannan yasa nake son labarin.